Sun ta saransa, tsara ba iyaka a jikinsa, tsaran takobi ne, kifiya ne a jikinsa daban-daban. Sannan wani ya zo ya sare shi a goshinsa, ya ɗaga hannu zai share jini a goshinsa, sai hammatansa ya bayyana, sai Harmala, Allah ya tsine mishi albarka. Wannan Harmala ya kasance sai ya harbo kifiya mai baki uku, ya zo ya shiga jikin zuciyar Imam Hussein, sai jini ya fito kamar famfo. Yake cewa bismillah wa billah wa fi sabilillah wa ala millati rasulillah. Ka gani, Imam Hussein zama sun mishi jina jina. A cikin wayanda ya kamata a ambaci shahadansu kafin shahadar Imam Hussein shine Abdullahi Rabi. Shi ma Imam Hussein yana cikin wannan yaƙi din, sai kukan jariri ya dinga yin kuka. Malamai suka ce wannan kukan da yake, watakila shi ma yana kira ne da cewa ni ma zan fito in taimaka. Lokacin da Imam Hussein yake hal min nasirin yansuruna, hal min dafin ya dubba na a haram ya rasulullah. Shi wannan jariri yana kuka, Imam Hussein ya ɗauko shi, Abdullahi Rabi, watansa 6, ya fito ya ce ni ina muku laifi kuna so ku kashe ni, wannan jaririn me ya laifin da ya muku? Wannan jaririn in har ba za ku bashi, ba za ku kawo mishi ruwa ya sha ba, kuna gani ko ni zan sha ruwa, ku karɓe shi ku je ku bashi ruwa ku kawo shi. Sai Umar bin Sa'ad ya ce Harmala, ka yanke wannan hayaniya, saboda mutta sojojin Yazidu su ma sun kasu gida biyu, wasu suna cewa a bashi ruwa, wasu suna cewa a suna kowa suna magana kala kala. Sai ce ka yanke umarnin. Sai ke cewa menene, in harbi baban ne ko harbi ɗan? Sai Harmala ya harbo kifiya mai baki uku, ya zo ya caki Abdullahi Rabi a wuyansa. Sai kasance Imam Hussein sai ya ga kawai ɗansa yana motsi, jini ya sauko a jikin jikinsa. Imam Hussein ya tari jinin Abdullahi Rabi ya watsa sama, mutum da bai dawo ba. Sai zama cewa Imam Hussein haka ya ci gaba da yaƙi da wayannan mutanen, ko da jariri ɗan wata 6 ma ba su tausaya mishi ba. Lokacin da suka yi jina jina wa Imam Hussein, ya kai lokacin da ba zai iya yin yaƙi ba. Sun ko ina jikinsa takobi da sara da sauransu haka. Suka zo suka kewa Imam Hussein da masu jifa da dutse, da masu duka da sanda, da masu takobi, da masu mashi, suna suka. Haka Imam Hussein ya faɗo daga kan doki, ya faɗo daga kan doki, ya zama yana jin jiki, ba wani wanda zai taimake shi. Dukkan wayanda suke sahabban Imam Hussein da iyalan gidan manzon Allah gaba ɗaya, duk wanda ya yi shahada, Imam Hussein yana ruga ya je ya ɗauke shi, ya sa shi a kafaɗan, ya sa shi a cinyansa, ya mishi addu'a, sannan ya cika. Haka nan ɗaya bayan ɗaya Imam Hussein ya yi. Shi yasa ma lokacin da Abul Fadl Abbas yake kuka, Imam Hussein yake mishi, me yasa kake kuka? Yake cewa gashi nan ni yanzu zan yi shahada, ka zo ka ɗauke ni, ina tunanin kai lokacin ka wane ne zai kasance tare da kai? Ba kowa tare da kai sai shi kaɗai. Ka gani, shi yasa ake cewa la yawma ka yawmika ya Aba Abdullah, babu rana kamar ranar ka ya Aba Abdullah. Lokacin da aka ba Imam Hassan guba ya sha, yana amai da har ta hantarsa a cikin kwano da jini dole yana zubarwa a cikin wannan nashi. Lokacin da Imam Hussein ya zo, sai Imam Hassan yana kuka, sai Imam Hussein yana kuka, sai Imam Hassan yake ce mishi la yawma ka yawmika ya Aba Abdullah, ba rana kamar naka ya Aba Abdullah, saboda a lokacin ka ba wanda zai kasance tare da kai. Gani, saboda wannan bala'i da masifan da Imam Hussein ya gani a filin Karbala, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi darajoji guda uku wanda ba a ba kowa wannan darajar ba. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya saka duk wanda ya je ƙarƙashin kubban Imam Hussein ya addu'a, duk wanda ya je ziyarar Imam Hussein, to ya ziyarci Allah ne a al'arshinsa. Duk wanda ya je wannan ƙarƙashin kubba ɗin ya yi addu'a, to addu'ansa Allah ya amshi addu'ansa. Sannan kuma turba ƙasa haramun ne cin ƙasa, ƙasa haramun ne cin ƙasa, amma ƙasan Imam Husaini magani ne ga dukkan irin cututtuka gabaki ɗaya. Idan mutum ya gutsuri ɗan kaɗan ya yi addu'a, Allah da albarkacin wannan ƙasa ɗin, da albarkacin ma'abocin wannan ƙasan, da kakansa da babansa da 'ya'yansa da yayansa da mamarsa da 'ya'yansa, Allah Ubangiji Allah ka sa wannan turba ɗin, wannan ƙasa ɗin ta kasance ilimi mai amfani, ta kasance kuma waraka ga dukkan cututtuka. To insha Allah mutum zai samu waraka daga cutar da ke damunsa. Ilman nafi'an wa rizqan Da arziki mai yalwa, rizqan wasi'an wa shafa'an min kulli da'in. A cikin Mafatihu akwai inda aka kawo bayani akan ƙasan Imam Husaini. Idan masu Mafatihu suna da shi su duba, za su gani addu'an da ake karantawa in za a ci ƙasan Imam Hussein. Ba a so a ci da yawa, ba da yawa ake ci ba, ɗan kaɗan za ka ci, ko kuma ka sa a ruwa ka yi addu'a sai ka sha. Insha Allah mutum zai ga alheri daga cikin wannan. Wannan yana da cikin abubuwan da Allah yake ɓanci Imam Hussein da shi. Na uku daga cikin abin da Allah ya ba wa Imam Hussein wanda ba ba wa wani ba, shine a imma bayansa ga baki ɗaya guda tara ‘ya'yansa ne. Ka gani, ya kasance a imma da guda tara na daga Imam Zainul Abidin har zuwa Imam Mahdi, duka daga tsatson Imam Hussein ne. Allah ya gaggauta bayyana Imam Mahdi. ‘Ya'yan uwa musulmai, ranar Ashura yana da darsosi masu yawan gaske. Kusan in kace za ka fitar da darasin da yake cikin Ashura, abin da ya faru a rana ɗaya, amma abubuwan musulunci ga baki ɗaya ba wanda babu a cikinsa ga baki ɗaya. Duk darasosin da ake buƙata na addinin musulunci ya tattaro ga baki ɗaya a cikin ranar Ashura. Domin Ashura ya faru ne domin raya musulunci. Ashura ya faru ne saboda kar a bice hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma saboda darasin yana da yawa, ina so ya zama na nuna mana ishara ga abin da manzon Allah ya faɗa, saboda mu ɗauki darasi daga cikin abin da ya faru na ranar Ashura, saboda kowanne daga cikin mu yawa kansa ƙiyamun laili. A cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo cewa lokacin da sabansa suka dawo daga yaƙi, kowannensu ya ji ciwo a jikinsa, kowa ya dawo da ciwo a jikinsa, kowa ya ji an yi jihadi, an yi faɗa sosai, an dawo. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa marhaba, maraba da mutanen da suka dawo daga ƙaramin jihadi, za su fuskanci babban jihadi. A'imma suna ƙarfafa magana akan wannan hadisin. A cikin hadisi daga Abu Abdullah alaihi salam yana gaya wani mutum, ma'ana ka jibinci tarbiyyan kanka da kanka, fa in lam taf'al, idan har baka jibinci wannan ba, lam yahmilka gairuka, wani ba zai ɗauka wa kanka ba, wani ba zai iya ɗaukan nauyin wani ba, wala taziru waziratun wizra ukhra, wani ba zai ɗauki nauyin wani ba. Idan kai baka tashi wajen tarbiyyan kanka ba, to wani ba zai iya ɗauka maka nauyin tarbiyyan ka ba, dole kai ne. A cikin hadisi Imam Bakir yake ke cewa kowane mutum yana buƙatar abubuwa guda uku. Duk wani mumini yana buƙatar abubuwa guda uku. Duk wani mumini yana buƙatar abubuwa guda uku. Tawfiqun min Allah, tawfiqun min Allah. Yana buƙatar yin dacewa daga Allah, ya samu tawfiq min Allah. Daga cikin tawfiq min Allah shine kamar taruwar mu ɗin nan a nan. Yanzu wani yana can yana neman hanyar da zai cuci wani, amma tawfiki na Allah yanzu muka taru a nan saboda tunawa da gidan manzon Allah. Bawa yana buƙatar dacewa daga Allah subhanahu wataala. Wa wa'izu min nafsihi, ya zama yana da wa'azi daga cikin kansa. Ma'ana kana da wa'azi a cikin zuciyanka, zuciyanka ya zama yana wa kansa wa'azi. Sannan ya ce abu na uku, ya zama ƙabulun min manyan sauka, ka zama kana karɓa daga wanda ya maka nasiha. Kun ga abubuwa uku Imam Bakir ya ce. Imam Bakir ya ce kana buƙatar abubuwa uku: tawfiƙi daga Allah. Domin in Allah bai baka tawfiƙi ba, ko kana so yanzu mutum zai yi niyya ya ce zan tashi da daddare in yi sallah, amma sai ya kwanta sai ya ga gari ya waye bai tashi ya sallah. Sai ya samu dacewa daga wajen Allah. Tare da cewa akwai abubuwan da aka ce mutum ya kiyaye, kamar mutum ya ci abinci na halal, ka ci abincin halal, sannan kuma ka yi addu'o'in da ake yin za a kwanta, kuma sannan ka kwanta da wuri. Tawfiki da Allah ba za ka iya yi ba. Sannan ya zama cewa akwai wa'azi a cikin zuciyarka, kai akan kanka ka zama kana wa kanka wa'azi. Sannan akwai kuma cewa qabulun min manyan sauka, ya zama kana karɓa ga wanda ya maka nasiha. Kar ya zama wani zai ma nasiha zama ba za ka karɓa ba. Wannan abin da nake karanta a nan akan jihadin akbar, cewa jihadin da ya fi kowanne shine jihadin nafs. Wanda suka je suka yi yaƙi suka yi faɗa, to sun yi ƙaramin jihadi. Babban jihadi shine jihadi na tarbiyya, tarbiyyan kai. Wanda suke tare da Imam Husaini, wanda Imam Husaini yake cewa Bai ga sahabban da suka kai sahabbansa ba. Ba a taɓa samu a tarihin duniya